Na san daɗin babana kashi na 13. Kara mata wayar a kunnenta, ta yi shiru bata ce komai ba. Sadiyan ce ta ce, "Wai ko ba za ki karɓa ba ne?" Cikin rawan murya ta ce, Na karɓa, anti." "Uban mai wayar ki take hannun Hamid? Yanzu me ya hana ki kwanciya har yanzu? Me kike a falo ɗaya da ya hana ki kwanciya?" Ta waso mata tambayoyi a lokaci guda. Cikin rawar murya ta ce, "Anti, jiran tarkon ƙauna nake, shi ya sa ban yi bacci ba." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Har na samu nutsuwa, amma shi uncle ɗin naki me yake yi da bai kwanta ba?" Kallonsa ta yi idanunta na zubar da ƙwalla. So take ba ta dabarar tseratar da kanta, amma sai ta ga ya ma lumshe idonsa. Ya janyo ta jikinsa yana ƙoƙarin kwantar da ita. "Ki min shiru, ya ki min shiru, ba na so iskancin nan naki fa. Ana miki magana ki wa mutum shiru. Kama wani sanki cikin wani shiru kamar wani sanki, kamar wani sa'anki." Cikin in'ina ta ce, "Aiki yake a laptop ɗinsa, shine bai kwanta ba." "Ok, to gobe zan dawo insha Allah. Ki min tuwon semovita, miyar ɗanyen kuɓewa, sannan ki min kunun kuskus wajen 5 zan shigo, da fatan Allah in Allah ya kai mu." Sai ta ce, "Da fatan dai su Nihal suna lafiya." Amsawa ta da lafiya suke kawai ta kashewar saboda yawon da ya fara da hannunsa a jikinta. Ta riƙe hannunsa da yake shirin zurawa a rigar, ya buɗe idonsa ya zuba su a kanta. Ita ma shi take kallo. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Gobe anti za ta dawo. Uncle, ina jin kunyar haɗa ido da ita. Wallahi kuma ina jin tsoron kada ta gane wani abu, shi yasa na ce kada ka canza min kayan ɗakin nan, ka bar ni da waɗanda ta sani. Ka dage sai da ka canza, yanzu me zan ce mata idan ta tambaye ni?" Harshe ne kawai malam ya taho cikin kunnenta yana sarrafa ta, yana mata wasa a kunnuwa, sai ido kawai ke lumshewa yana kallon ta. Ya ji jikinta ya sake sannan ya hidda. Ya jikinta ta sake sannan ya ce, "Wow, my baby." Ya ce, "Babu ruwana ni, kin san yadda za ki fitar da kanki. Ni dai ko tana nan ko ba ta nan ba zan fasa abin da na yi niyya ba." Yana faɗin hakan ya haɗa bakinsu saboda baya son ƙorafinta. Duk yanda ya so da ya samo kanta ranar ya kasa, sai a hakan nan ya yi bidirinsa. Shi kaɗai ya koma ya kwanta cike da takaici yanda duk ta canza masa kawai don Sadiya ta ce za ta dawo gobe. Washegarin ranar da safe direba ya bata mota ya kai yaran makaranta, shi kuma ya zauna a gidan saboda ciwon kan da Umaima ta tashi ta sa shi a ciki. Aikin ko wurin aikin bai je ba, bai je wurin aikin rana ba. Da ta ɗan ji sauƙi ta zage suka yi aikin tare. Bayan sun gama wajen 3 ya saɓe ta a wuyansa, ya nufi ɗakinta ya dire ta kan gado ya ce, "A bani na yaushe, a bani na yaushe gamo, a bani na yaushe gamo, don na san in antinki ta dawo gidan nan komai ma daina yi min za a yi yanzu ma, don babu yanda za a yi da ni ne." Turo baki ta yi tana mita, ya ɗora bakin nan ya fara mata sumba a tare da zamar da ita a gadon yana jagwalgwala ta tare da kunna ta sosai. Da idan ya kamo boobs ɗinta yana sha zafi take ji, amma yanzu wani irin daɗi take ji mai wuyar mantawa. Tana matuƙar jin daɗin jima'i da shi. Wayyo, saboda tana son jin muryar shi idan yana buga mata marke, yana mata marke. Kasancewa da shi sosai, duk sanda ta tuno zina suka yi ita da uncle ɗinta sai ta ji zuciyarta tana yi mata zafi, tana son ya bar ta ta tafi gurin Hajiya Umma, amma ya hana ta fir. Yanda take karɓar saƙonsa na yau ya fi na kullum. Bata san sanda ita ma ta fara mayar masa da martani ba. Tana jin wata muguwar sha'awar uncle ɗin nata. Idanunsa cikin nata ya fito da joystick ɗinsa, ya ɗora mata hannu a kai cikin wata irin ɗan murya mai daɗi ya ce, "Sha min baby, kina so na yanzu ko?" Bata iya ba shi amsa ba, ta kama tana shanye ta tare da shanyewa gaba ɗaya. Yana danna mata kai tare da sake wani irin ihun daɗi yana kiran sunanta yana faɗin, "Kara baby da daɗi, wayyo yo a mm a." Daɗin da yake ji ba zai taɓa faɗuwa ba a baki, ba zai taɓa faɗuwa a baki ba, sai da ya ji yana ƙoƙarin kawowa sannan ya hidda daga bakin, sannan ya hidda ya karkaɗa ta waje har sai da ta yi sartuwa na ruwan madaransa ya ɓata mata jiki. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba da ta ga ya kawo a waje, amma maimakon ta ga ya yi laushi sai ta ga yana nufo ta yana wani irin kukan daɗi. Ya janyo ta ƙasa ya yi kneel down ɗinta. Haba malam, da ya fara suburbuɗa mata a hankali ya so mugunta sai yake aika mata sosai. Nan da nan za ta fara kakkare amai ta sa masa kuka ta ce, "Wayyo Allah uncle, za ka farka ni, ka bari ba zai wuce duka ba." To yau ɗin ma haka ya ringa yi mata. Nan da nan ya ga duk ta gigice masa tana kuka. Shi bai ma san tana yi ba, aikinsa kawai yake yana tanɗar baki. Idonsa Idonsa tar a kanta amma tunaninsa baya kanta. Karɓar kaya kawai yake yana bata kaya. Juya ta yi ya sanya hannu saman gadon ta yi masa wani irin gaho malam da ya fara suburbuɗa mata bugunta yana ihun daɗi yana sarrafa mata bakin 'yan fulaninta. Da haka har ya kawo na biyu ya jima sannan ya hidda zarmalun nan ya ƙara sarrafa yarinyar nan a saman bambam ɗinta. Ya ce, "Wow, raguwa kawai kwanta ki huta kafin anjima a ɗora daga inda aka tsaya." Gyara kwanciyarta ta yi tana kallonsa. Har yanzu zarmalunsa ba ta ma wani kwanciya ba. Lumshe idonta ta yi ta ce, "Wannan wani irin mutum ne da baya gajiya da jima'i, ba ta da jima'i ne." Ta damu da amsan ba, saboda haka ta miƙe ta bi shi. Ta rungume shi ta baya tana dariya ta ce, "Allah ba zan yarda ka min wayo ba. Kai za ka yi min wankan tun da kai ne ka ɓata min nawa." Murmushi ya janyo ta gabansa ya ce, "Ba ki da matsala amaryata. Mu je na wanke ki tas." Daga hakan ya ɗaga ta suka shiga bathroom ya ɗira ta a ƙasa ya haɗa musu ruwan wanka. A nan ɗin ma suna ɓata lokaci suna ɗan shushe-shushe da shan juna kafin su yi wankan. Suka fito suka shirya. Janyo ta yi jikinsa ya ce, "Ina sha'awar na ga kin ƙara ƙiba amaryata, mu je ki zaɓa min kayan da zan sa." Noƙe kafaɗa ta ce, "A'a, ni dai babu ruwana, ba za ni ba. Anti ta zo ta risa ni a ɗakinka. Uncle ka fita don Allah. Ka ga 5 saura minti 5 fa." Juyawa ya fice ya shiga ɗakinsa ya sa kayansa daidai lokacin direba ya dawo ya kawo yaran daga makaranta. Suka shiga ɗakinta daga su ɗaga su ta yi tana musu oyoyo. Cire musu uniform ɗinsu ta yi ta shiga bathroom ta yi musu wanka. Ta zauna ta yi musu kwalliya sannan ta ja su suka fita falon. Yana zaune saman kujera ya yi kyau cikin ƙananan kayanta. Ta kalle shi suka haɗa ido ya yi mata wani ƙawataccen murmushi. Kawar da kanta ta yi saboda Allah ya sani ba ta son mu'amalarsu. A haka ta fi so su koma kamar yadda suke a da, amma ta lura ba shi da wannan tunanin. Dining suka nufa ta zuba ma yaran alkubus ɗin da ta yi da miyar ganda da tana ba su a baki suna zuba mata shirmensu. Kallon su kawai yake suna burge shi sosai. Daidai lokacin suka ji ana taɓa bell ɗin gidan. Uncle Amin ne ya miƙe ya nufi ƙofar. Yana buɗewa ta faɗo jikinsa tana dariya ta ce, "Kai, I'm very happy da na samu iyalina lafiya." Kissing ɗin kuncinsa biyu ta yi tana dariya. Ya sanya hannunsa biyu ya rungume ta tare da ɗora baki a saman na saman wata ya fara sarrafa ta. Ya janye tare da cewa, "I'm very happy, welcome back my first wife." Kallon su ta yi da sauri a kunyace kuma a mamakance saboda tun da take da shi bai taɓa yin sumbanta ba a gaban yaran ba. Inda ta yi masa magana sai ya ce saboda Umaima ta girma, yin hakan a gabanta zai sa ta ji wani abu a zuciyarta. Ga kuma wani sabon salo wai first wife, to ina second wife ɗin take? Kafin ta samu amsa ta ji yaran sun rungume ta suna ga mom, ga mom. Murmushi ta yi tare da zuba idanunta kan Umaima da ke zaune saman stool ɗin dining. A gaban Sade ne wata muguwar faɗuwa da tun da take bata taɓa jin irinsa ba game da Umaima saboda ta sani sanin shekarun da suke tare idan ta dawo daga unguwa har da ita za a zo a rungume ta. Ana ta murnar dawowarta amma yau ta ga kamar ma ba ta yi murna da dawowarta ba. Kallon Ahmed ta ce, "Me yake faruwa ne? Uncle, kamar na yi wa baby laifi fa." Murmushi ya ce, "A'a, ba laifin me za ki mata? Kin san halinta, ƙila yau miskilanci ne ya motsa. Ni ma na kasa gane kanta tun jiya. In kika ji dariyarta to da yaran nan ne." Ya faɗa yana matsawa gaban Umaima. Ya sanya hannunsa ya ɗago kanta ya ce, "Ba ki ga antinki ta dawo ba ne? Baby, ko wani abu ne muka yi miki ne? Mu ba ki haƙuri." Sadiya ce ta matso gaban Umaima ta kama hannunta ta riƙe tare da sunkunawa ta ce, "Ina neman afuwar baby." Kuka ne ya ƙwace mata ta faɗa jikinta. Sadiya ta rungume ta. Sadiyan suka rungumi juna ta ce, "Kin tafi kin bar mu, kin manta da mu. Ba ki san halin da muke ciki ba har sati 2 anti, ni dai gaskiya na gaji. Allah gidan Hajiya ta zan koma. Na bar muku gidanku." Dariya suka yi dukansu. Ya yi saurin cafe magana da cewa, "Ai dama na san bai wuce hakan ba. Kullum fa mitarta kenan ita ma ta masu." Anti ta dawo daga Damaturu take son tafiya gidan su Anti Jamila. Murmushi Sadiya ta yi tana ƙara bin bebin da kallo. Ta wani lukui-lukui da ita. Murje ta lukui-lukui da ita. Murje ta yi kyau ga wani haske da ta ƙara mai bincike. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ƙyale ta da iya shegenta mana. Ke ai daɗi ma kika ji da bana nan. Jibi yanda kika wani shar da ke kamar wacce ake wa ɓarin madara." Gabansa ne ya yi mugun faɗuwa ƙwarai ya san me Sadiya take nufi. Idan ta ce ɓarin madara tana nufin ruwan zarmalu. To ko dai ta fahimci wani abun ne? Ya tambayi kansa tare da cewa, "To kika sani abu a duhu."
Dariya ta yi ta ce, "Haba haba, ban aurar da ita ba waye za ki mai wannan ta'asar?" Dariya ya yi sosai don ya gane ba ta fahimci komai ba. Ya ce, "Gaskiya dai ta haƙura ko baby mu?" Murmushi ta yi da baki zuci ba tana mamakin rashin kunyan da wayo irin na uncle ɗin nata, kamar ba shi ya gama ƙwaƙule ta ba. Yanzu ma ba amma ɗiba yanda yake wani basarwa kamar ba shi ya kwase ta ba. Miƙewa Anty Sadiya ta yi ta ce, "Bari na je na yi wanka na zo na ci abinci. Na yi missing sweetest ɗin girkin ki baby sosai." Murmushin gefen baki ya ce, "Ko in zo in taya ki?" Da sauri ta kalle shi tana mamakin salon da ya suro ta ce, "A'a, ban neme ka ba shugaban jarababbu. Daga dawowa ta ko hutawa ban yi ba." Dariya ya ce, "Na gode da wannan matsayin mai girma, ni ma bana buƙata, riƙe kayanki." "Eh, na ji dai. Za ka zo har inda nake." Tana faɗin haka ta shige ɗakin har da murɗa key wai kada ma ya biyo ta. Ajiyar zuciya ya kama hannun Umaima da ta miƙe za ta shiga kicin. Suka nufi kicin ɗin tare. Ya haɗa ta da bango tare da sumbatanta don kumatunta da sweet pink ɗinsa. Ya ce, "Wallahi idan baki saki ranki ba za ta gane wani abu, kuma kin san ni dai babu ruwana, ke ce a ciki. Na baki damar ƙwatar ma kanki 'yanci da kanki, ke ma ki zama 'yantacciyar mace kamar kowace mace a gidan mijinta. Kuma daga yanzu zan fara raba muku kwana, ko ki zo ɗakina ko kar ki zo, idan na buƙace ki zan neme ki kuma sai na yi."